أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan haka muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan dai ba raddi ne za mu yi ba, a'a, za mu yi nasiha. Nasiha ce za mu yi zuwa ga 'yan uwanmu saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basar wal fu'ada kullun ulaika kana anhu mas'ula. Saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala kan wannan aya kenan. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ce kada mutum ya tsaya kenan ya ta bibiyar abubuwa abinda bai da masaniya a kai ne kenan ya ta magana a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ce inna sam'a, sani dai jinka, wal basara, da ganin naka, wal fu'ada, da zuciyarka wadda ya zamto kenan a cikin ƙirjin naka, kullum dukkaninsu ula'ika, waɗannan abubuwa kana sun kasance an ga mutum kenan mas'ula, ababen tambaya ne kenan. Za a tambayi ma abucinsu me ya aikata da su, me ya aikata da su kenan. Wannan mun ce ba raddi ne ba, nasiha ce zuwa ga 'yan uwanmu. Mu dai sha'irai ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma sha'irai ana musu wani irin hange na ana musu wani mugun zato. Ko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hane mu da haka nan, yace zannu bil mu'minina khairan, ai zaton alkhairi ga mumini. Yadda kuke dibin cikin sha'irai akwai shashashu, haka a cikin malamai ma ana samu waɗanda ya zamto su ma ba su da manhaj, ba su da abubuwa waɗanda ya zamto kenan ba su da istiqama kenan. Don haka kenan mugun zato ga sha'irai wannan babban kuskure na, ka ce jahilai ne ko kuma ka ce in iska ne, bai kamata ba haka nan. Mutanen ga watakila in nasiha ce gare ka kai musu nasiha, ba mutane ne waɗanda ya zamto kenan za su ki ɗaukar nasiha ka. Amma ko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam nasiharsa ba za da zagi yake to ya da ita, a'a, yana yin ta ne bille, ma'ana da taushi yake yin nasiha tashi ba tare da zage-zage ba ko kuma da mugun zato. Watakila kai wanda ke yin zage-zage ko kuma ka ce wani abu, baka ma taɓa zuwa wajen da ake yin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ma ka taɓa zuwa inda ake yin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to tsaya za ka yi ka duba waɗannan da ke yin yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, eske waɗannan ɗaliban makaranta ne ko kuma 'yan zawiyar kaza ne. Ya kamata ai duka waɗannan ka sa su a hankalinka, amma ba za ka yi ma mutane abin da Hausa ke cewa bugun goro. Bai kamata ba, wannan ba ka yi adalci ba. Ya kamata idan ya saboda wani malami na faɗi ya ce duk duniya komi iya hukuncinka, komi iya hukuncinka, iya zamto mutum guda ne za ka zakkuwa ka tambayi shi sai ka buge ka yi alƙalanci ka ce kawai wancan bai da gaskiya ko ni adda gaskiya ko kaza, to sai ka yi kuskure. Idan kana so ya zamto ka tabbatar da adalci, dole sai ka haɗa duka guda biyu kenan, ka yi ihata, ma'ana ka kewaye duka kenan, ka san duka yadda lamuran ke tafiya. Duk yadda duniya ta lalace, duk yadda duniya ta lalace, cikin mutane akwai na ƙwarai, akwai adalai. Haka duk yadda kake ko malamci ne, duk yadda ake ganin malamai malamai malamai, a cikin su akwai waɗanda ya zanto ba su da istikama, akwai waɗanda ya zanto su malamai ne sun riƙe riga ta malamta, amma ana samun kusakurai cikin al'amarinsu, manhajinsu da tafiyar wa'azinsu da sauransu. Duka mu da amma ɗaliban karatu, ɗaliban makaranta, muna samun kusakurai nasu. Don haka wannan munci ba raddi ba ne, nasiha ce zuwa ga 'yan uwanmu kenan, a tsaya a yi adalci, a tabbatar da adalci. Yadda mutum yake tunƙahon yana da baki ya yi magana, haka mu ma muna da bakin da za mu yi magana kenan, mu kare kanmu. Ku an fusikun wa ahalikum an ka ce nara ko kakani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kenan mu ma muna da bakin da za mu yi magana mu kare kanmu kan abin da muke yi. Kuma haka mai ahallari ya ce bai halitta ga mutum shi aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah a ciki. Akwai waɗanda suna yin yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba su san hukuncin sa a cikin yabon ma'aikin da suke yi. To mu yabon ma'aikin da muke ba alfahari ba, ba alfahari ba, mun san abin da muke yi. Magana da duk bata dace ba a faɗa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba za mu faɗa mai ba insha Allah. Daga nan kuma dama mun ce nasiha ce, sai wata aya ta 41 ce ko nawa ne? Faɗin Allah subhanahu wataala a cikin suratul Isra: wa in min shay illa yusabbihu bihamdi walakin La tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Tasbihahum wa in min shay'in, Allah subhanahu wata'ala ya ce babu komi, wa in ba wani abu kenan, wa in min shay'in ba wani abu kenan. Sai mai tafsiri ya ce min al makhluqat, daga ababen halitta, illa yusabbihu kenan, sai dai ya kasance kenan mutalajjisan, yana mai cuɗayya. Ina ce cuɗayya kenan, ko da wani lokaci yana cuɗayya kenan bihamdihi, da godiya Allah subhanahu wata'ala. Shine mai tafsiri ya ce ay yaqulu subhanallah, yana faɗa subhanallah wa bihamdihi da hamdihi kenan. Komai da ka gani akwai irin tasbihin da yake ma Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah subhanahu wataala ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, ya ce abubuwan da a cikin sammai da ƙasai duka suna ma Allah tasbihi. To kai ya zaka gafala kawai ka ce kiɗi kaza ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne kenan? Shi kiɗi baya daga cikin wani abu wa in min shay'in, shi ma yana daga wa in min shay'in, yana cikin su. Muna faɗa kullum shi kiɗi abu ne wanda ya zamto ala, idan gashi babu wata fassara da za ka yi masa, sai an samu maganar da ta biyo shi sannan za ta fassara kiɗi miye yake ne, tunda kiɗi ɗaya zalla ba za ka fahimci me yake nufi ba. Sai Allah subhanahu wataala ya ce walakin, sai dai la tafqahuna tasbihahum, ba za ku fahimci tasbihin da suke, li'annahu, domin shi laysa bai zama bil lugatikum, da ba da irin lugga kuce magana ku suke yi ba. Innahu, sai dai shi Allah kana ya kasance halima, mai haƙuri ne, gafuran kuma mai gafara. Allah ya muna muwafaka da alkhairi. Insha Allah muna tare da babban malamin a Sayyidi Ibrahim Taka Lafiya. Kuma wannan nasiha muna yin ta ne daga taskar Misawul Hilqatul Madhin Nabi sallallahu alaihi wa sallam fi hadarati Maulana Shehu Adam Tawa radiyallahu ta'ala an akramukumullahu. Bismillah, ayi muna shimfiɗa akan wannan nasiha da muke yi.
Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi haqqa qadri min daril azim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar dai da sai sala ce ba raddi ne za mu yi ba, to muna jan kunne ne kamar irin abubuwan da muke tsinta, muna samun ana maganganu, ana ɓatanci, ana zage-zage maluma kuma mayya wanda aka suna rigan manyan mutane. To gaskiya mu abin yana mana haushi. Duk gaba ɗaya an ɗauki sha'irai an musu duk gaba ɗaya, gaba ɗaya duk an buge su, duk an ce yin iska.
Ai musu bugun goro.
To mu kuma shine abin gaba mu haushi. Ana ganin wasu, to lalle cikin ba mu ci, ba za mu ci babu yan iska ba, akwai yan iska tabbas, ko akwai na ƙwarai. Duk yadda an kai cikin dubu an samu ɗaya na ƙwarai ko an samu na biyu. To kuma sun a fayyace suwaye sha'iran gidan malawa da malawa ne, sai a yi adalci, ya san wanda a dama dama ciki. To man kawai da an hau rediyo sha'iran nan tawa ɗan iska na kasa kaza, kuma wallahi alhali ƙarya ta. Shi wanda ka faɗin maganar bai taɓa gani ba, shina ƙiyaya ne da ana yi kuma ba in gidan shi. Muna faɗin babban murya.
Gaskiya.
Kuma duk abin da yake kan kiɗa da beban annabi, an yi ba annabi, muna da hujja kuma za mu faɗi, kuma za mu ka hujjar.
Gaskiya.
Eh, za mu ka hujjar an yi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Allah ya ce wa shu'ara yatabihumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadi yahimun. Aha, wa lam yaquluna ma la yaf'alun.
Na'am.
Ya Allah ya ce alam tara, alam ta alam, shin ba sani ba? Eh, annahum su sha'irai wancan wanda suke ba na Allah ba, ba na manzan Allah ba, wancan na waƙoƙin banza, su Umar ibn al-Qaisi, su irin su Nabiga, irin su Antaru, irin da sauransu dai sun shigo dai cikin annan fi kullu da yahimun. Eh, a wanda sun kabe su na wannan zamani na waƙe-waƙe na banza da ba na Annabi Muhammadu ba, ba na mutanen kirki ba. Eh, Allah ce annahum su yahimuna, suna ɗemuwa fi kulli wadi, a cikin kowane kore saka suna waƙe-waƙen sa banza, suna ɗemuwa. Eh, yahimuna yadda manuna
Tajawazu hadda.
Aha, hadda madahan. Eh, Allah mai tafsiri ce suna ƙetare iyaka kan abin da suke ba su kai shi matsayin da ba shi ba ne ba. Eh, madahan wa hija'a, yadda kan hari kan wanda aka yi ma waƙa ana zagin su. Eh, Allah ce wannan su yaquluna, suna cewa fa'alna ma la yaf'aluna, suna faɗin aikin da ba su aikatawa, suna cewa wani ɗan toron giwa, ɗan kaza da kaza, kuma alhali ƙarya ce. To shine Allah yake zargi. To sai mai na biyu, eh, ya ma la yaf'aluna, Allah ai mai tace ai yakzibuna, eh, suna ƙarya ma'ana. To sai Allah dawo baya, dama Allah mai adalci ne, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai adalci ne, shi Allah ahkamul hakimi ne. Eh, zagin da aka mana Allah da za mu tsage gaskiya.
Gaskiya.
Ana rufe gaskiya, su sun sani ba mu ce ba su sani ba, mun suna rufe gaskiya, suna son zuciya sai su ɓoye. Eh, Allah ce illal ladzina amanu wa amilus salihati wa zakarullaha kaseera wa intasaru min ba'di ma zulimu, eh, min ba'di ma zulimu wa sayalamu allazina Zalamu ayyu munqalibin yanqalibun.
Na'am.
Allah ce illa allazina amanu, ashe cikin shari'a kuma su imani. Allah ce illa allazina amanu, sai wanda sun kai imani kenan cikin shari'ar Allah da masu imani. Shine mai tafsir cewa sababun nuzuliha, dalilin sauko wannan aya.
Na'am.
Anna Ka'ab ibn Malikin, ta Ka'ab dan Malik sun babban sha'iri na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Akwai wani shi da yawa. Qala, ya ce din Nabi sallallahu alaihi wasallam, qad unzila fi shi'r, fi shi'r. Shi ya ce ya Rasulullah, shi an sauko da wannan aya ne, allazina amanu wa amilus salihati wa zakarullaha zikran kaseera, shi an sauko cikin mawaka ne ko ya Rasulullah? Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mu'mina, lalle mu'mini, yujahid, yana yin yaki, bi sayfihi, annabi ce da takobinsa, wa bi lisanihi, kuma da halshensa.
Da Na'am. Kenan
Idan akwai raddi na halshe, akwai na takobi. To nan manzo Allah yana ma ka abu cewa shi mumini lalle yana jihadi da takobinsa ko da halshensa.
Na'am.
Idan harshe shine su zamanin sabbai, idan shi wannan ka abu kin, idan an ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana da wanda ba ta daɗi, an ka waƙa, an ka tuji manzo Allah, shi kuma sai yi raddi, sai yi imla'i, sai yi shinta.
Na'am.
Da shi da sanun da sabitin. Da sai annabi ce wallazi nafsi biyadi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce na rantsi da wanda zuci raina yake ga zatin shi, ga zatin shi Allah, laka anna ma tarmunahum bihi nablan nablin, bihi nadaha nablin. Annabi ce ka laka anna, shine annabi ce laka anna, kamar yadda ma tarmunahum, abin da kuke jiho su bihi da shi, nadaha nablin, kamar suka ce na Kibiya na zahin da suke ji shi in musu raddi, in kun musu raddi.
Kibiya. Na ga wannan magana.
Wa qawluhu, ko faɗar shi Ka'ab ibn Malik, qad unzila, an sabkar da ita ne fi shira, cikin waƙa. Ai unzila alquran, shin ya rasul an sabkar da alqur'ani ne fi zimmi shi'ri, a cikin zargin waƙa, wa ahlihi, da masu yin shi.
Qawluhu wa min.
Qawl min ash-shu'ara kine shine min ash-shu'ara yattabi'u al-ghawun. Wa minhum, kuma cikin sha'iran, Hassan ibn Sabit, akwai Hassan dan Sabitu.
Na'am.
Mawaƙin wannan za mu kabe dukkan su, ka abukin da Hassan ibn Sabit da kuma sauran sahabbai mata sara. Wa minhum, an kace daga cikin su Hassan ibn Sabit, akwai Hassan dan Sabit, wa Abdullah ibn Rawaha, akwai Abdullah dan Rawaha, wa Ka'ab ibn Malik, da Ka'ab dan Malik mai wannan tambaya, wa gairihim, da wasu su kenan, ba su uku ne, ba su huɗu ne, suna da yawa. Yace wa alam, ka sani, anna shira, shi waƙa.
Akar muka Allah, kamar ina da fashin baki, kamar shi Ka'abu dan Malik ya ce na ji an saukar da, ina so in dan yi waye, na ji an saukar da waƙa kamar Na ji an saukar da sura kan magana sha'irai kenan, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce kakana za a saukar da sura kan magana waƙa, tana dan nuna cewa ga yadda suke, ga yadda suke, kuma cikin mu akwai sahabbai waɗanda ya zamto kenan suna yin waƙoƙi, kakane kenan lamarin yake, haka ne yake ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya kenan.
Na'am. Wa shu'ara. To ai shine manzo Allah, innal mu'mina jahid nafsi wa lisani.
Yawa.
Kenan shi Hassan, shi ka abukin ya tambaya kan annabi, to ya an kai kuma cikin mako masu kuma ga Allah saukar da aya ta kuma Zargin shi iri kin, to sai manzo Allah hiddan mai cikin shi iri kala kala ne.
Yawa, kenan shine ake so a fahimta. Yawa.
Lallazina amanu wa amilus salihati zakarullaha zikran kaseera. Kenan su ne sahabbai sun shigo da sha'irai na annabi na ƙwarai.
Sallallahu alaihi wasallam, yawa.
Kenan sha'irai na annabi sun shigo na ƙwarai. Shine to minhu, daga cikin su mawaƙan, Hassan ibn Sabitin, akwai Hassan dan Sabit, a lura cikin mawaƙan manzon Allah na zamanin shi wanda aka gaba gare shi. Wa Abdullahi ibn Rawahata, da Abdullahi dan Rawaha, wa Ka'ab ibn Malik, da Ka'ab dan Malik, wa garin da sun su. Wa alamati, ka sani, anna shi'ira, cikin waƙa, minhu mazmumun, daga cikin waƙa akwai abin zargi. Kinan mai na biyu ya tabi mulghawun, kinan shine abin zargi. Wa huwa shine marhu man la yajuz marhu, aibi wanda ya shi bai dace ba.
Gaskiya kan.
Aibi wanda ya shi bai dace ba.
Na'am.
Wa zammi man la yajuzu zammu, da zagin wanda a zage shi bai dace ba, irin wanda aka mana ayatai mana ɓace ɓacen mu ɗan iska na kaza kaza.
Kaga wannan an
Kina wannan an yi zalunci, an yi son rai kuma.
An yi sarrai.
Yace wa alaihi, gare ke tataharraj al-ayat al-ula, idza fitar da aya ta farko, wa shaw aratu bil ghawun.
Waɗanda ke ne zanto suna zagi wanda bai kamata a zage shi ba, sai bi wanda bai kamata.
Kenan Kenan su ne Allah yake
Kenan shine za a fidda aya ta farko kan.
Aya ta farko, kenan su ga wannan ana suka su.
Yawwa.
Ba su da imani kenan.
Ba su da Yawwa.
Ko suna faɗa abin da ba su aikatawa.
Barakallahu fika.
Wa qawlu al-islam li an yamla'a jufa ahadukum qayhan wa damman. Kenan har wannan hadisi kuma annabi ya magana kan Waƙa an yi wani zamani da sa'an nan wasu waƙa kenan annabi suna hani can, wanzu kuma sai an ƙara halitta, dama ba hani ba, ana tsawatarwa ne.
Kenan irin wata waƙa kenan.
Eh, ta wancan mutanen ta.
Ta mutanen banza ko kuma waƙa ka yabi wanda bai kamata ka yabe shi ba, ko ka zargi wanda ya Eh, kenan ya kenan shine da a cika waƙa ka da a cika zuciyarka da wannan irin wannan waƙa.
Bai zargi, bai dace a zarge shi ba. Gaskiya ne.
Kenan kuma a cika ta da menene ya ce ma sallallahu qaihan kenan shine surkame haka.
Gaskiya ne, wadaman.
Da jini kenan.
Kai rubu.
Ya yi alheri gare ka kenan.
An yi mutane a shi'ar da mutum ya rera baiti ɗaya Waƙa na watan mutane rafkanannu kenan.
Eh, irin na wata waƙa. Yawwa, barakallahu fi.
Eh, annabi ya ce shine wa minhu, daga cikin wannan waƙa mamduhun, akwai abin yabo irin manzan Allah da shehenne da sauran mutane na kirki.
sallallahu alaihi wasallam
Wa huwa al-marhu man yujuz marhahu, shine yabon wanda dace a yabe shi, wa zami man yujuz zammuhu, da zargin ko zagi wanda dace a zage shi. Eh, wanda ya layi kenan. In muna iya mu ba raddi ne muke ba, muna magana ne kan abubuwan da ake muna, nasiha ne kan abubuwan da ake mana. Eh, kuma mun ce za mu kawo da tafsiri insha Allah, sai Buhari za mu ka insha Allah wannan hujja ta waƙa.
Eh, ga na'am.
Eh, insha Allah kai mu kai wannan karatu. Eh, ya ce wa alaihi, gare shi ne tatakhraj ayatul saniya, za a fitar da aya ta biyu. Shine illal ladzina amanu wa amilus salihati wa zakarullaha kaseera.
Na'am.
Eh, to shine idan haka wannan cikin su akwai na ƙwarai, Allah ya fidda ku, Allah ya fidda na ƙwarai. Mun ce za mu ka yabon sahabbai wanda sun kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam insha Allah, insha Allah. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, haka nan faɗar manzo Allah, inna min ash-shi'r la hikmatun. Annabi ce inna la hikmatun, lalle akwai wata hikima min ash-shi'r daga waƙa. Kina annabi ce akwai wata waƙa, akwai ta gamsarwa cikin wakan da Muhammad ya ce.
Faman utiya al-hikmata faqad utiya khairan kaseera.
Kuma lahu albab. Eh, to wannan waƙa tana cikin lubbu kuma tana cikin hikima. Wa qala Shi'bi, haka nan Imamu Shi'bi ce kana Abubakar ya qulu shi'ra, Abubakar ya kasance yana waƙa, wa kana Umar ya qulu shi'ra, sai na Umar ya kasance yana waƙa, wa kana Usman ya qulu shi'ra, sai na Usman ya kasance yana waƙa, wa kana Ali ash'ar min as-salasa, sai na Ali ya kasance mafi balaga, mafi fasaha cikin wannan mutum uku wajen waƙa.
Ya fi waƙa kenan.
Eh, ya fi su waƙa.
Na'am.
Wa ruwiya an Ibn Abbas annahu kana yunshidu shi'ra, an rawaito daga dan Abbas an manzo Allah ya kasance yana rera waƙa fil masjid, a cikin masallaci. Haka nan hadisi ya zo a cikin sirbar ma an nuna ayin waƙa cikin masallacin manzon Allah, wayan tashiduhu, kuma ya rera shi. Insha Allah za mu tsaya kan mutum uku doyi nan sahabbai na waƙar sun kai insha Allah, kuma za mu mun kace za mu ka hadisin Sahih Buhari insha Allah. Sai insha Allah kin sai karanta ali kan nace an yabon annabi wasallam cikin masallaci kenan.
sallallahu alaihi
A kuma akwai hujja cikin Sahih Buhari. Insha Allah ke shi mu ƙara gamsuwa cikin Sahih Buhari kin an yi ko ba ai ba.
Gaskiya ne.
Kuma na ce in Allah da nan gaba za mu ka waƙoƙi na sahabban.
Radiyallahu anhu warda.
Eh, kenan in akwai sai a nuna mana inda akwai cikin Sahih Buhari kin inda akwai babi.
To barakallahu fikum.
Na'am.
A cikin Sahih Buhari dai wanda ni nake da shi bugu nau kenan.
Na'am.
Eh, matani na wanda nake ci, matani dai za a ciya. Eh, idan mutum ya diba shafi na 90 daidai. Yawa, hadisi kuma babi na 68.
Na'am.
Kenan babu shi'ir fil masjid, babu kenan na cikin waƙa a cikin masallaci kenan sallallahu yawa. Hadisi kuma na 453.
Na'am.
حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف أنه سمع حسان بن ثابت الأنصاري، يا جي كنن حسان بن ثابت الأنصاري كنن متنن غير مدينة، يستحد أبا هريرة، ma'ana kenan yana yin waƙa tare da Aba Hurairah take an sha duka lawo, ya ce kenan Allah ya taimake ka. Qala, ya ce sami'tu nabi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa Hassanu, kai Hassanu kenan, ajib ar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Eh, na'am, kenan ya ce hal sami'tu nabi sallallahu alaihi wasallam, shin kajin annabi sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa ya Hassanu, ya kai Hassanu, ajib har rasuli sallallahu alaihi wasallam, kenan ka karɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan yana faɗi ne, yana cewa Allahumma ya Allah ayyidhu, ka ƙarfafa shi bi ruhil qudus, da ruhi kenan mai tsarki kenan shine mala'ika Jibril. Kenan shi Hassan Sabit kan wannan waƙa da yake yi kenan ta yaban ma'aiki ce sallallahu alaihi wasallam.
Kina hadda ma addu'an kamar shi Hassan da Sabit dan yayi baiti yayi manzo Allah waƙa.
Eh, hadda addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh, to wannan addu'a Allahumma ayyidu bi ruhil qudus ana nufin annabi ne ma Hassan Sabit addu'ar.
Eh, Hassan shi annabi ma sallallahu alaihi wasallam shine ma Hassan bin Sabit. Kenan kuma kaga shi Mala'ika Jibril duk girma Annabi Isa, shi ma kai ne wannan matsayin ne ya samu. Kenan duk inda ya tafi shina tare da mala'ika Jibril. Kenan mala'ika Jibril yana ƙarfafa shi duk abin da zai faɗi. Kenan zai faɗe shi ne kan mala'ika Jibril yana ƙarfafa shi. Kenan shine wannan matsayin da Hassan Sabit ya samu saboda miye, saboda waƙa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah wannan shine taliki na da zani akar mukum Allah bismillah insha Allah.
Masha Allah, masha Allah. Kamar da mun kaji hujja babu shi'iri fil masjid. Iri bakin sai misaluhu. Insha Allah kun mun ce za mu ta magana kan haka kan yaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ga nan mun ƙara duba cikin Sahih Buhari.
Na'am.
Cikin Sahih Buhari da mun ƙara duba shafi na 169. Babi na farko kenan a cikin wannan waje. Babu fil idain tajammuli. Babi kenan, babi na biyu kasancewa a cikin wannan Sahih Buhari. Babu hirabi wadda raki yawmal idi. Babi na 900, hadisi na 949.
Na'am.
Yace hadisi na 949.
Na'am, hadisi
Yace haddathana Ahmadun قال حدثنا ابن وهب قال أخبرنا أمر أن محمد بن عبد الرحمن الأسدية حدثه عن عروة عن عائشة. أن كربو حديث عائشة عليها السلام قالت سي عائشة تتكي دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم من ظن الله ya shigo gurina wa indi Aisha ce guna jariya ta ni akwai wasu yara guda biyu.
Na'am.
To ganniya ne suna waƙa gidan manzon Allah a fahimta.
Ga gidan A cikin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke wannan waƙa.
Sahih Buhari. Shi annabi ya shigo Aisha gurin ta ko su yara suna waƙa su biyu. Shi ce da wa indi guna jariya ta ne akwai wasu yara guda biyu. To ganniya ne suna waƙa. Bigina ya bu'asin da haka bani bu'asu wasu mutane babbaku wanda ke wasa idi karama da babba.
Kenan idan na gane akramakumullah, su waɗanga waƙar da suke gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba waƙa ce ta yaban ma'aiki ba.
Ba waƙa ce ba, suna kwaikwayon wasu ne.
Na'am.
Wasu sun kai, amma waƙar ba ta da illa.
Ba ta da illa. Na'am. Barakallahu fika.
Tatti fadda ja'a alal firashi, shi manzo Allah sai shimfiɗe kan shimfiɗa. A lura annabi ya ce shimfiɗe kan shi, yayi shimfiɗe kan shimfiɗa. Wa hawwala wajhahu, sai ya juya da fuskar shi. Ba don haramun ne, a'a, ya juya da fuskar shi don idan suna kallon su yaran ba za su iya waƙar da suke yi ba.
Yawwa.
Wada hala Abubakar, sai na Abubakar ya shigo a Aisha ta ce fanta har ni sai min tsawa don Aisha ɗiyar shi ce. Ya tsawa ce shin kaza ana gidan manzo Allah kaza kaza. Wa qala sai ce mizmiratu shaytani inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, shin sariwa ta shi dan gidan manzo Allah ma ba ma can waje ba, har a zo gidan Annabi ana waƙe waƙe da wata sariwa to tana Allah ana sa sarewa ne, shine dai sariwa da sai Abubakar ke nihi shine waƙa.
Yawa.
Inda Nabi sallallahu alaihi wasallam fa aqbala alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya huskanto ga Abubakar.
Kenan yadda ya kallo shi ma.
Sai kallo shi. Fa qala sai ce da'ahuma, ka bar su. Suna waƙa a fahimta, suna waƙa, Annabi ce kuma a bar su. Kenan waƙa tana da illa wanda haram da Annabi ce duk yau kana ƙara gidana. Ni da nake ma'aiki ne kar a ƙara gidana.
Na'am.
Mata kuma rusulu fa kuzu. Wa ma haku anu Kenan inda haram Inda Annabi ya ce a hana kai tsaye sai a hana.
fanto. ne addini. Gaskiya.
Sai ya hana ma Aisha, kuma Abubakar sai ya ƙara mishi ƙarfin gwiwa. Sai faqala ce da'ahu ma ka bar su. Ya Abubakar. Falan ma gafala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha ce lokacin da Annabi ya rabkana hankali shi ke doke. Hankali Annabi ya doke. Gamaltu kuma sai ni kafce su misiyal fa har da za sun ka hita.
Yawa.
Sai sun ka fita. Su wannan masu waƙa wannan yara guda biyu.
Na'am, barakallahu. Kenan wannan ita ma hujja ce kan ai An ƙyale.
yabon Annabi gaba ga an ƙyale.
Ai ma waƙa.
Kuma wani da yayi wanda so ya hana Abubakar ko Annabi ya ci bar su.
Shi bar su.
Da ahuma.
Kai kenan komai duk matsayin ka kai da ka yaƙa shiri menene menene duk matsayin ka dai ba za ka kai sayyidina Abubakar Radiyallahu anhu wa arda.
Kai da ka wa'azi ko karatu. Kama isa ka isa. Shine sani isnani fil gari.
Yawwa.
Shine hadisi fa har ya ta
farkon halifa.
Fa har ya ta sai sun kai ta. Hadisi na 950 daidai. Sai mai ruwa hadisi ce wa kana ya kasance yau mai idin idan sallah ce fihi a cikin wannan ini ne yal'abu Sudan babu kuma mutane suke waƙa bid da raki wal hirabi da kayan wasa na majojowa da kayan jiwa.
Yawwa. Kamar irin su kibau da mina na ana wasa irin Yawwa.
Ana wasa ta jin daɗi. To shine wannan shakkar rawi ne fa in ma sa'altu nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ma qala shine wannan shakka ce ta rawi.
Na'am.
Tashtahina. Sai annabi ta Aisha shin kina guri kina shawa Tanzuri ne ki kallo abin da ake na rayuwar nan da kaɗe kaɗen da ake yi mata manzo Allah
Kina Yawa. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ce tashtahi da shin kina shawa tanzuri ne ki kallon wannan wasa da ake yi da waƙa da kiɗe da raye-rayen da ake yi. Fa qultu, Aisha tace sai ni ce na'am, haka ne. Fa qama ni, sai annabi ya tsayar da ni, ya daga ni kenan ma'ana. Wara'a haddi ala haddi, Aisha ta ina ganin kudu kina na sha kudu ki manzo Allah wurin kallo. Eh, wurin kallo. Wa huwa yaqulu, shi annabi na ta dunakum ya bani Afirka, bismillah ku ta ya bani Afirka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai zamin to Aisha hannu kosa da kallon raye-rayen da ake yi da kaɗe kaɗe. Qala, ya ce hasbuki, shin ya ishe ki? Kullu ya ce na'am, sai nace na'am. Qala fazhabi, ki tafi ki, annabi ce. Ya annabi ce Aisha ta tayar. Eh, wannan adalci ne na manzo Allah, an yi kuma ta yi an kalla. Ba yanzu insha Allah tartibi na gaba shi za mu ɗauko hadisai na yawa kuɗi na sahabbai shi iri nasu wanda mun ce za mu kawo insha Allah. Da mu tsawaita sosai, mai Allah za mu kawo wannan baiti kamin mu kai wannan sahabbai, za mu ɗauko baitin kakan manzo Allah Shine wannan ba a kishin cikin Sahih Buhari shafi na 178.
sallallahu alaihi wasallam.
Babu su'alin nasi Imam al-istisqa.
Na'am.
Eh, wannan babu yana bayani ne kan mutane suna roƙon liman ayi sallar roƙon ruwa. Idza qahdu, idan an kai musu fari.
Yawa.
Idan kai musu fari. Shine kenan mujaddid wannan hadisi shine hadisi na 1008. حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا أبو قتيبة قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار عن أبيه قال سمعت ابن عمر يتمثل بشير أبي طالب. Shi wannan yaji
Kenan yana misali da waƙa ta wancan na Abu Talib.
Eh, shi yana misali da waƙa ta Abu Talib. Eh, ya ce wa abjad yastasqala gamam wajhihi simalul yatama ismatul lil aramili. Wannan waƙa ce ta kakan manzon Allah da an kai fari zamani yayi wannan baiti. Wa abjad yastasqala gamam bi wajhihi simalul yatama ismatul lil aramili. Da wannan hadisi na 1008. Sai Buhari wannan matani irin namu shahi na 178. Insha Allah kan mu je gaba kuma za mu ƙara maimaita irin da mun ce za mu ka shi na sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai kamar shi ka wancan da ya magana kan waƙa an saukar da ita ne cikin waƙa koya. Ajibtu li amrullahi wallahi qadirun ala ma arada laysa lillahi qahiru.
Na'am.
Ada yin badrin an tula an nulaqi yama asharan bagaw wa sabilil baghi bin nas jairu wa qad hashadu wastanfaru man yalihum min an-nas hatta jam'uhum mutakasiru wa sarat ilayna la tuhawilu ghayrana bi ajma'i haka abun jami'an wa amiru wa fina rasulullahi wal awsu hawlahu lahu maqilun minhu azizun wa Nasiru. Ke wannan baiti ne na Abu ibn Malik.
Na'am.
Eh, da mun ka ce mun ka baiti na Ka'ab dan Malik, insha Allah za mu ci gaba kuma kawo baiti na sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan dai gashi nan an yi raddi ne ta shigantaka janibin manzo Allah, shi kuma Hassan bin Sabit sai ya karɓa. Ibiki bakat aina ka summa tabadarat bidamin tu'allugu biha asajjami maza bakaiti bihi allazi tata'a maza bakaita bihi allazi na tataba'u halla zakarta makarim al-aqwami wa zakarta minna majidan za himmatin amma hala hala'i sadiqil iqdami.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ne na sabitin mu za mu ce zuma ka baita sai na Ali kamar da ya zo cikin anan lazi sammatni ummi haidaran, anan lazi sammatni ummi haidaran. Wannan baiti ne na sahihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah daga ɗan uwanku Ibrahim da ɗan uwan Sayyidi Salihu, aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum.
Dama mun ce muku wannan dai ba wai raddi ne ba, wannan nasiha ce gare mu insha Allah. Kenan yadda ake yin bugun goro duka gaba ɗaya a ce kaza ne, kaza ne, kaza ne, kenan wannan dai ba adalci ne ba. Duk da kuma a cikin ku malamai da sauransu dai ana samun waɗanda ya zamto kenan ba su da istiqama kuma ba su dace da abin da yake yi ba kenan. Don haka kenan ba adalci ne ba. Kuma yana da kyau idan za ka yi magana ka tsaya ka yi ihada kenan, kamar yadda muke magana ta farko kenan, ka tabbata abin da za ka yi magana kai ne kana da masaniya a kai ne. Kuma abin ga bai ma kai haka nan ba, akwai waɗanda ya zanto kenan in ka zaka kai musu nasiha in wuri ne na gyara, kai kana ganin cewa kai a karatunka ko kuma a taka basira, saboda mutane ba mu cewa mu da gaba ɗaya mun sa abubuwa, a'a, in ka zaka ka kawo mana nasiha ko kuma ka kawo mana gyara, insha Allah wallahi sai mu karɓa. Don neman ƙarin bayani a iya tuntuɓe mu akan wannan lamba 96 76 28 14 ko kuma 96 19 39 37, insha Allah. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum.